Ainihin gidan adana kayan al'adu.
Gidan Makama kenan.
To ai kace na Kano kenan.
A nan Kano, a nan Kano kenan.
Na nan Kano. To wannan a nan yawanci duk abubuwan da aka ɓadda da kuɗin da aka yi na baya, ta nan ya fara fitowa.
To.
Ai akwai wanda suka ƙirƙira kuɗaɗen, suka shigo da su, suke bayarwa, ta nan aka fara fito da su.
Nan ne kaman banki.
Kamar nan ne banki ba, ta nan wannan wurin. To lokacin da aka zo da kuɗi, an yi kwabo, an yi sisin kwabo, an yi ahu, an yi taro, an yi nai. Don a baya, a lokacin su Sardauna, akwai wani mawaƙi da ya taɓa yin wata waƙa A wannan lokacin.
A wannan lokacin.
Lokacin da ya yi wannan waƙa, ya kawo irin waɗannan siffofin kuɗaɗe namu. Ko kana son ɗan rera maka?
A rera mana mala.
A ɗan rera waƙan ne, eh?
A rera mana to mu ji.
Wato wani shi mawaƙi ne tun zamanin mulkin Sardauna. Ya kira 'yan arewa da cewa su tashi su yi da gaske wajen neman arziki. Amma yadda ya waƙar, duk wanda a yau wato bai kai shekaru 60 ba, ba zai fahimci kalmomin ba. To ga kaɗan daga irin waƙoƙin nasa. Ya ce, 'yan arewa, ku nemi arzikin zaman birni, ku samu jigon zaman gobe.
Baitin farko.
Ku mayar da 100 ya koma kwabo, ku mayar da kwabo ya zama ahu, ku mayar da ahu ya harba taro, ku mayar da taro zuwa sisi, ku mayar da sisi ya haifi nai, ku mayar da nai zuwa ga silai, ku mayar da silai ya koma dala, ku mayar da dala ta haifo fan, ku mayar da fan ta zanto jaka, ku ɗauki jaka ku ta yi hajji.
Duk sunayen kuɗaɗen ne.
Eh, kaji to ka san da yawa. Na farko bari in fara daga ƙasa inda ake cewa jaka. Da za ka ji ana jaka guda, jaka ɗaya, ko ba kwa ji ana jaka ɗaya? To inda ta samu asali, shi Bature da ya kawo mana tsabar kuɗi a jaka suke zuwa, su ne mafi yawa, shine naira 200 tsaba.
Ina ji.
Shi ne kuɗi mai yawa.
Eh, tsaba shine kuɗi mai yawa a jaka. Abin da zaka ga algarara, kamar wacce ake zubo algarara goro ɗin nan, kuma nauyi ne da ita. To tsaba ne za a zubo na 200.
A lokacin kana da 200 wasu kuɗaɗe ne da kai masu yawa.
A a a to ai masu sauraron mu suna ji. Wato domin a fahimta, shi ainihin duk sayan kuɗaɗen da aka, duk sunayen kuɗaɗen da aka ambata guda 10 sun samo asali ne daga tsohon kuɗin Najeriya, fan da sile da kwabo.
To.
Wato mai shigen na Ingila kenan. Wadda Janar Gowon ya canja zuwa naira da kwabo. A shekara a ranar 1 ga watan 1 miladiya 1973 aka canja su.
To.
To ga bayanan kuɗin kamar yadda suke. Aka ce 100 ko ka ce sisin kwabo. Me ya 100? Wato rabin kwabo kenan.
Ba irin tamu ɗarin yanzu.
Ba 100 ta yanzu yawan 100 eh, wato sisin kwabo, ma'ana rabin kwabo shine ai yadda ma aka yi aka samu sisin za mu zo.
Ba ɗarin mu ta naira ba. To.
Ya aka yi aka samu sisi ɗin ma, sisin kwabo.
Haka.
Kaga rabin kwabo kenan. Shine sisi. Wato kamar da ai muna da sile 12, ai sile shine kwabo 12.
Na'am.
To daga sile 12 aka samu 12 pence, wato kwabo 12, 12 pence kenan.
Suna.
12 pence.
Eh, to nawa ne rabin 12? Shida. To shine daga nan aka samu wato 6 pence.
Six pence.
Daga 6 pence shine ake shi ko Bahaushe ya ce sisi, wai 6 pence din wannan.
To.
Zai iya faɗan six pence.
Ba shi da lokacin.
Eh, amma ba lokaci, eh, yayi yawa. Kawai he takaita ya ce sisi. To daga nan kaga rabin silai shine kwabo 6, 6 pence.
Sisi a huta.
Kuma sai suna ya tafi aka.
Kuma sai ya tafi. Kuma akwai sisin kwabon ma aka rubuta 6 pence din a jiki. Shine rabin, wato rabin silai.
Na'am.
Kaga kwabo 6. To da aka zo kan sisin kwabo, shi kuma shine rabin kwabo.
To fa.
Kwabo ɗaya.
Kwabo.
Kwabo 12 shi ike silai ɗaya.
Kwabo 12 shi yake sile ɗaya. Wato shine a turance ake cewa 1 shilling. A jikin kuɗin ma 1 shilling ɗin ne a rubuce.
aka Rubuta.
Ka gane 1 shilling.
Na'am.
12 pence ko suke. Ku yi haƙuri don mutane masu sauraro su gane ba san mu ba ne muke faɗin wannan kalmomin na jajayen masu jajayen kunne da turancin.
A haka sunan ya zo.
Saboda haka izo ne, saboda in ba an yi bayani ba, ba za a gane ba.
Gaskiya.
Saboda haka 1 shilling shine 12 pence.
To.
Half na rabi shine 6 pence, shine Bahaushe yake cewa sisi. To sisin kwabo. To daga sisin kwabo da kwabo shine aka samu ahu. To da aka zo
Na'am.
Ina fatan ka gane.
Na'am.
To shi sisin kwabo shine auta a kuɗi.
Na'am.
A wannan lokacin da aka shine dan auta.
A wannan lokacin.
Tunda shine rabin kwabo, ko kwabo bai kai ba.
Tunda bai kai kwabo ba.
Kamar a ce naira 5 yanzu.
Yawwa, to a ƙasa kamar naira 5 yadda take, kaga ta takarda ko, to ita ce kaga ƙasa. To shi kuma a wancan lokacin sisin kwabo shine ƙasa, mai bi masa sai kwabo.
Na'am.
Ka gani, shine daidai da 100 sau biyu kenan. Ahu kuma shine kwabo da 100, wato kwabo ɗaya daga cikin kwabo 12 da yake daidai da silai ɗaya. To kwabo ɗayan da rabin kwaban shi ake kira ahu.
To.
Shi ma Bahaushe ne ya sa mai suna.
Yawa, ahu, wato ai half ɗin wannan half.
Abin da bai
Half, wai half ɗin. Daidai, one and a half.
Duk dai turancin shi sai ya karya shi.
Shi ne ce ahu. To daga nan aka samu ahu. Yawa.
Ahu, Half kenan.
Ka gane? Half ɗin nan, one and a half. Yi saboda haka kawai ta kai ta ce ahu.
Ahu.
Kawai ka gane inda aka samu ahu.
A wuce gurin.
To daga ahu sai kuma aka koma kwabo 3 ko shine ake cewa taro.
Taro.
Kwabo 3, kaso 1 bisa 4 na silai ɗaya shine taro. Kwabo 3 kaga sau huɗu shi zai baka 12.
Kwata ɗaya. Na'am.
Kwabo 12 daidai da silai ɗaya. Don haka taro yana daidai da kaso 1 bisa 4 na silai ɗaya. Amma fa ina son gaya maka, kwabo ukun nan fa da ni da kai dukkaninmu nan da muke cikin ɗakunan nan, a wannan lokacin fa ba za mu iya shanye kunu ko fura ta wannan kuɗin ba.
Na'am. To.
Ta kwabo ukun.
Ta wannan lokaci.
Kai ko ta ahu ma ba za mu iya shanye kunun ahu ba dukkaninmu nan.
To, An ji daɗi a baya.
Wane mutum?
Kai kai kai. To ka gane? To saboda haka taro, kaga daga nan taro shine daidai da kwabo 3.
Na'am.
Sai kuma sisi shine ike da, kar ku manta mun ce can sisi shine dan auta. To sisin kwabo ne dan autan. Nan kuma sisi kaga shine yazo kaga kamar na uku, kwabai shida kenan. A na huɗu ma kai, can ga sisin kwabo, ga kwabo, ga kwabo 3, taro, kaga ga kuma sisi, kaga kwabai shida. Kaga ya zo a na huɗu kenan.
A na huɗu.
Sisi, kaga shi inda ya zama sisi rabin kwabo 12.
Haka.
Can ko sisin kwabo rabin kwabo. Shi yasa ya zama dan auta.
Kwarai kuwa.
Duk wannan lissafin da kake ba a zo naira ba fa.
Masu sauraro. Ba yi ba.
Ba a zo kanta
Ina ba zo ba. Kwabo 144. Kwabo ɗin nan 144 shine ake naira ka guda.
Naira ɗaya.
Naira ɗaya. Domin sile 12 shine zaka haɗa wannan.
To. Lissafin da yawa.
To ka gane? To sai mu tafi. Sai aka ce kwabo 9 fa. Kwabo 9 shine ake cewa nai. Nai shine kwabo 9. To ya aka yi Bahaushe ya samu sunan nai?
Sun kira masa Nai shine fa
Kaga 9 pence.
To fa.
Kaga kaso 3 bisa 4 na sile na 12 pence.
To fa.
9 pence. Kawai ce
Saboda haka ya ce 9 pence, ya ce 9 kawai. Nai kai sai ce nai.
A huta.
Ka gane? To kaga inda aka samu nai nan ma.
Allah lalle.
Sannan to zaka ce to dala, bari to ga da muke so mu zo. Ku duba yadda ake magana dala, mai sauraro.
Da take tashi.
Yadda take tashi, ka ji yadda kuɗin mu yake. To dala a wancan lokacin ita ce sile biyun mu.
To.
Kai.
Sile 2.
Idan ka zo da dala daga Amurka, sai a baka sile.
Sile 2, ma'ana kwabo 24 shine daidai da dalar.
Kwabo fa ba a kai ta, ba ta kai naira ba. Kaga kaso idan ka ce sile 2, kaga sile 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 sile, ka kasa biyu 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 biyu, kwabo 12 sau biyu ba kwabo 24 ba? To a cikin 144 da zai baka naira shine ka ɗauki 24, to ita ce daidai da dala. Ina sauran 120 ɗin?
Dala.
A kwabban naka saura 120 a cikin fan naira ɗaya tamu. Idan ka fasa ta kwabo 144 a da, shine za ka ɗauke kwabo 24, shine daidai da dala ɗaya a cikin 144 nan, shine daidai da dala. Saboda haka kaga dala nawa ce kenan a cikin kwabo 144?
Wannan lissafin ma yana neman zama sai an zama.
Ka gani?
Kai.
Shi yasa aka ce da naira ta fi dala.
A'a, to kuma gashi ma yanzu ai ba a cewa ya za ma ka ce ai ka in ka ce gashi kuma muna ma bayani dan ka gane ma yadda ta shigo.
Ba ma Ba ma
To sannan mai sauraro zai ce to ita kuma ya aka yi aka samu fan? Me fan? Ita ce sile 20 ita kuma fan.
To.
Fan ɗaya sile 20 kenan. Sile 20 kaga kamar naira biyun mu kenan, ita ce fan.
A wancan lokacin.
Eh, a wancan lokacin.
Fan ɗaya.
Eh, fan ɗaya sile 20, kaga naira kai ka ce kwabo 12 sau 20. Ka gani, kwabo 12 sau 20 shine daidai da fan a da. Ina fatan an gane.
Na'am.
To daga nan sai aka zo kuma to jaka ita ce kuma fan 100.
200.
Jaka, eh, fan 100, kaga 200 kenan.
In aka ce fan sau biyu kenan.
Shi kenan fan, eh, kaga sau biyu 200. To 200 fa shine jaka guda. To ni na san cewa ko a shekaru 45 nan baya, ko in ce 45 zuwa 46, ina jin idan ka ga sa za a yanka na naira 200 na saniya, to ina kyauta zaton sai an yi masa kallon kowa.
Na saniya.
Me kallon kowa?
Saboda girman sa.
Eh, to me kallon kowa?
Sai an haɗu.
Eh?
Sai an yi masa taro ana kallon shi, abin mamaki kenan.
A'a. Sai an masu kalangu ne za su taho da ganguna a ɗauro shi a jikinsa, za a zo a samu fenti a zana naira 200.
Wane
Sai an zaga gari.
Wai mamaki saboda
Za a zaga gari ne, yau ga za a yanka sa na naira 200 saboda girmansa.
Har na 200. Girmansa.
Za gan shi kamar jibgege, kamar zai faɗi.
Inna lillahi.
To sai an tafi ma da kalangu ana yawo tituna.
Ana mamakin.
Ana ma kiɗa tukunna a zo a kalla kowa, kowa ya fito ya zo ya ga za a yanka sa na naira 200. Ko ba da daɗe wannan ba, kuɗin zuwa Maka da guzurinka da komai naira 200 ce.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Wannan maganar da muke maka ko shekara 50 ba a kai ba.
Tabɗija.
A 200
A 200 za ka je Maka ka dawo da komai da guzuri. Kuma a wannan lokacin ma ni na san masu sauraro na suna ji na.
Na'am.
A wannan lokacin ma akwai wanda suka biya kuɗaɗen su suka tafi Maka ma, kuma gwamnati ta maida musu ma 200 su ma.
Shikenan.
Saboda tsabar abin nan da ake zaman lafiya Da jin daɗi.
da jin daɗi.
Yanzu ko 200 ma.